Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tace White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Joda tana cewa, kun fi kusa kai, in ma za ka karɓi kayanka ne, babu ruwan Joda a ciki. Yana cin abincinsa bai sake magana ba, saboda ya ga yau ɗin mulkin Malikar tasa ya motsa ne. Ganin haka yasa Joda ta shige ɗaki ta bar su nan. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Shi ma yana kammala cin abincin nasa, da kan shi ya kwashe kullolin zuwa kicin ya wanke hannayensa. Ya dawo falon yana kallon Malika tana wani yamutsa baki. Gabanta ya karasa yana kallon ta kafin ya ce, "Kin ƙoshi ne?" Kai ta gyaɗa mai a karkace, plate ɗin tuwon ya ɗauka ya nufi kicin ɗin da shi. Da sauri ta ce, "Don Allah a sa min a fridge, gobe zan karya da shi." Bai juya ba kuma bai yi magana ba. Ya shiga kicin ɗin ya sanya mata shi cikin fridge ɗin ya fito. Yana zuwa gabanta, bai yi wata wata ba ta ji ya ɗaga ta cak, ya saka ta cikin ƙirjinsa da kyau. Wuri sai mai da ido, tana bin sa da kallo, ganin hanyar ɗakin sa ya dosa da ita. Shi yasa ta ce, "Ban wanke hannuna ba, malam." Bai mata magana ba, sai da ya dire ta a gadon shi. Kafin ya durƙusa kusa da ita, ya ɗauki hannun damanta, wanda ta ci tuwon da shi ya saka a bakin shi yana lashe shi, ɗaya bayan ɗaya, sai da ya suɗa hannun tas yana kallon ƙwayar idonta. Lamshe ido ta take, jin wani yanayi yana shiga jikinta. Sai da ya gama lashe hannun, kafin ya miƙe yana kallon ta, ya ce, "Daga yau kin ga makwancinki nan, ke ko kunyar Joɗa ba kya ji? Ga ɗakin mijinki, amma kina kwana da ƙatuwar mace?" Ya faɗa yana shafa gemunsa da ya tsira na rashin kunya. Wayar ido sai tana kallon shi, kafin ma ta samu zarafin magana, ya faɗa toilet ya yi wanka, ya wanke baki, kafin ya ɗauro alwala. Ko da ya fito jikinsa babu riga, sai dogon wandon jikinsa, gaba ɗaya yana ɗigar ruwa. Sai lafiya sai sanya shimfiɗa sallaya, ya tada sallar shafa'i da wuturi, kafin ya rufe da addu'o'insa. Ko da idar da sallan, Malika ta daɗe da yin barci. Shi yasa yana tashi, ya ɗauke ta ya kai ta tsakiyar gadon, gyara mata kwanciya. Shi ma cire da lafiyar jikin shi da dogon wandon jikinsa. Ya bar kanshi daga shi sai gajeren wando. Ya kwanta kusa da Malika ya rungumo ta, yana sakin ajiyar zuciya. Ita ma cikin barci ta zagaye hannuwanta bisa cikinsa, ta riƙe shi gam, ya rufe ina shafa marar Malika zuwa saman tulelen cikinta. Haka kuma ke jin nishaɗi na shigar shi. Yana jin wayarsa na ɗaukan neman agaji, amma ya share dan ya san Zara ce. Shi haushi take bashi ma. Ta manta ne yana da mata, amma sai ta dinga kiran shi duk sanda ta ga dama. Tsaki ta a rashe na faɗin dole ya tashi tsaye, dan ya lura sam Zara ba ta da adalci. Kwanaki suna ta gangarawa yayin da muke ta cinye kwanakin mu a duniya. Haka ne har gashi auren Zahra da Salim ya matso, har ya rage saura 4 weeks. Ta kowane ɓangare ana ta shirye-shirye, musamman ma ɓangaren uwar gayya Zara. Tun a kwanakin da suka rage ta fara banke-banken magungunan mata kamar hauka. Wannan kuma duk shawarar Nadira ce, ita ce kan gaba wajen an so masa, tana ɗora masa, amma ba su bari Momi ta gani ba, dan sun san za ta ci ubansu. Ta ɓangaren Salim ko baya wani shirye-shirye, domin a yanzu ya fi jin daɗin rayuwarsa fiye da ta kullum, domin shaƙuwa mai cike da salon soyayya ta shiga tsakanin Malika da Salim, wanda shi Salim ɗin bai fahimci haka ba, sakamakon zuwan Joda shi ya ƙara musu kusanci da juna, shi ne sanadin kwanan su waje ɗaya, wanda ya sanadiyar ƙara musu shaƙuwa da kusanta da juna. Duk da halin da Malika ke ciki, da zarar Salim ya neme ta, ba ta iya mai kaddama, za ta ba shi dukkan haɗin kai da zai samu nutsuwa. Shi kuma yana son binta a hankali saboda cikin jikinta, amma kuma zumar ta ke jan shi, wanda in dai za ta kwana cikin jikinsa baya kau da ido a kanta, sai ya lalube ta ko kaɗan ne. Ita kuma ba ta yi mai gardama, domin ya koya mata jarabar shi, ba ta iya haƙuri da shi, inda yana nan tana ƙwaƙuma da shi. Daga ɓangaren shi babu shirye-shiryen da yake gudanarwa, ga kuɗin kayan aure ma Ummi ya tura ma kuɗi a banki ta ba da odar kayan akwatuna. Tsarin shirye-shiryen ɓangaren amarya kuwa sai da ya buɗe musu ta ita da Nadira.
Abin takaici, aure kamar wani auren mawaƙi, event kusan kala 10 suke lissafa mai. Baki ya sake yana kallon su, da ƙarshe rufe bakin su da faɗin shi dai ban da ɗaurin aure babu abin da zai halatta, sai in ma sun shirya bidiyoyin su shi ban da shi. A yi lafiya. 300,000 ya tura musu, ya ce su yi abin da ya zama dole, sai kuma ya haɗa su da Sadiq, tunda ya matsa masa, shi yasa ya haɗa su, don ya ga shi ma yana da rawar kai kamar su. Bai taɓa yarda ya ma Malika maganar ba, ita ma bata yi mai ba. Sai ranar suna kwance bayan sun gama samun nutsuwa, tana kwance bisa ƙirjinsa. Wayar Salim ta ɗauki ƙara wanda lokacin ƙarfe 11 na dare. Yana ci amma sai ya ɗauki wayar ya kashe. Kana haka ya sa Malika ta ce kada ka kiran malam, ta faɗa cikin ƙarfin hali. Yana jin ta yi mata shiru amma kuma yana rungume da ita, yana shafa gashin kanta zuwa bayanta. Cikin kasalalliyar murya ya ce in ɗauka fa kika ce, kin san waye ke kira? Kai tsaye ta ce na sani, ba amaryarka ba ne? A baza ta yi ji maganar nata, duk da ya ji wani iri, amma sai ya dage cikin ƙarfin hali. Ya ce waye faɗa miki zan ƙara aure? Kai tsaye ta ce Ummi ta sanar da ni tun lokacin da aka sanya ranar. Shiru ya yi ba ƙara magana ba, ita kuma sai ta ja bakinta ta tsuke. Shi kuma Zaran ba ta ƙura ta daina kira ba. A fusace ya ɗauki waya ya kashe gaba ɗaya, yana tsaki cikin ran shi, har ta fidda ran zai mata magana, ta ji ya ce, amma mai isa baki taɓa nuna min Ummi ta sanar da ke ba. Tana kwance bisa ƙirjin shi bata ɗago ba ta ce, saboda baka bani damar haka ba. Ban sani ba ko kana tunanin cewa zan hana ka ƙara aure ne? Ni kuma ko ɗaya babu yadda zan ce ka zauna da ni ni ɗaya malam. Allah ya ba da zaman lafiya, ya za a yi sha'ani lafiya a gama. Ta ƙara ta faɗa tana share ƙwalla. Tausayin ta ya ji ya kama shi. Fuskar ta ya ɗago yana share mata hawaye, ke faɗin, I will talk you later. Just sleep now, kin ji? Kiɗa mai kai kawai sai ta koma bisa ƙirjinsa ta lafe, shi kuma yana ta lallashinta ta hanyar shafa bayanta zuwa ƙugunta cike da lallashi har barci ya kwashe ta. Shi ko idonsa biyu yana tunanin yadda yanayin zamansu zai kasance in Zara ta shiga rayuwarsu. Bai ƙarasa da maganar ba, shi yasa ita ma ta yi mai shiru, ba ta ƙara mai maganar ba, sai ta ga ya fara gyaran gidan. Gaba ɗaya ɗakunan zuwa falon duk an canza komai da komai, an yi sabon fenti. Kuma daga yamma daga wajen falon ya fitar da ɗakinsa, aka gyara aka zuba komai. Da Malika ta ga haka sai ce mai magana cewa ba dai a nan zai saka amaryar ba. Sai ya ba ta amsa da cewa eh, a nan gidan za ta zana, amma a ɗakinsa. Shi kuma zai koma sabon ɗakin da ya gyara. Sai Malika ta ce, mai zai hana su koma gidan da daɗi ya bashi su zauna dukkansu, sai ya dinga zuwa musu weekend. Ya daɗe yana kallon ta cike da mamaki kafin ya girgiza kai ya ce mata ba zai yiwu ba, ba zai zauna da ita a cikin gida da aka bashi ba saboda ita. Cin fuska ne wannan. Kawai ta bar shi ta zo nan su zauna, kuma shi baya ra'ayin zama shi kaɗai, ya fi son ya haɗa matansa waje ɗaya. Ta bari in tana so ta zauna a gidan, in ta haihu sai su rinƙa zuwa suna hutu a can. Da ta matsa mishi sai ya ɓata fuska ya ce da dai madamin shi dole abin da ya tsara shi za a yi. Biki saura sati 2 aka kai akwatunan aure Kano, wanda Ummi da ita da wata ƙawarta da wasu gwaggwannin Salim 'yan kumu suka kai kayan. Akwati takwas shaƙe da kayan arziki wanda aka karɓe su hannu bibbiyu, abin sai wanda ya gani. Su ma a can ɗin an yi musu kara sosai, sun ci sun sha kuma sun yi guzurin abin soye-soye da aka yi musu. Tukuicin turamin atamfofi 20 Hajiya Saratu mami ta ba su da kuɗi 50,000. Daga Kano Zamfara suka wuce suka kai ma Malika kayanta wanda aka haɗa mata da na haihuwa. Da yake ta yi scanning an ce mace za ta haifa. Akwati huɗu nata, uku kuma kayan baby ne. Abin sai wanda ya gani. Malika ta ji daɗin zuwan su ba kaɗan ba. Ita da ada take jin haushin baƙi su zo gidansu, amma sai gashi ya Malika tana neman baƙo ya zo wajenta. Ko da daga ƙauye ne. Ba ranar suka koma ba sai washe gari suka koma Abuja, wanda kafin tafiyar su sai da suka tara Salim da Malika suka yi musu nasiha da fatan zama lafiya da juna. Amarya kuma Ummi ta ce ranar da za a ɗauko ta daga Kano Abuja za a kawo ta, sai ta kwana kashe gari su wuce Zamfara da ita. A ɓangaren gidansu Zara ne shirye ya fi yawa saboda ita ce uwar gayya. Tun ana isar sati ɗaya biki, Hajiya Saratu Momi ta ɗauko hayar wata falmasa mai gyaran amare daga Maiduguri wata za ta gyara Zara ciki da bai kafin ranar biki ya zo. Hakika ba ƙaramin burge ta Momi ta yi ba. Haka ta kasa ɓoye murnarta a fili, dama ita burinta ta je ta rikita Salim wanda zai manta da kowa da komai sai ita shalele Fatimatul Zahra. A ɓangaren gidan su Salim kuwa, Abbi shi ma ya saki aljihu, ana ta shirye-shiryen biki.
Tunda daga Kano Abuja za a kawo Zara, sai ta gwana. Washe gari su wuce Zamfara da ita. Wannan auren na musamman ne domin ya zama Salima akan gaba. Suna gama final exam ɗinsu. Ta daddare ta dawo gida. Aka shiga shagali da ita. Ta yi alkawari sai ta ci sa Malika haushi sosai da sosai. Balle ma da su riƙe sanar da ita. Ita ma Zaran ba baya ba, akwai kyau, ga iya kwalliya da tsara kalamai. Kawai sai ta ci lokaci ɗaya ta burge ta. Saboda neman suna har da karɓar lambar ta kira ta suka gaisa. Ita ko Zara an samu abin yi. Sai aka zare an samu kanwar miji a bagas. Abin takaici ma, Salima bata ji kunyar sanar da Zara duk sirrikan auren Salim da Malika ba, wanda bata san da su ba. Ya zama na family issue ɗin su ne. Ita ko Zara kanta ya fashe har da ɗaukan masu Salima alƙawarin sai inda ƙarfinta ya ƙare na mallakar Salim, har da kirarin sai Malika ta bar mata gida. Saboda munafuncin su ya zo ɗaya, sai ga Salima ta shirya kayan ta tsaf ta tafi Kano gidan su Zara. Ta ce can biki zai fi daɗi. Albarshi in za a kawo ta sai ta biye su su dawo tare. Ummi da Abi ba su zargi komai ba, sun zata dama kila can ƙawaye ne, suna da kyakkyawan alaƙa. Duba da ita Salima, zamanta ya fi yawa a Kano. Ban san ko kullewar ta munafinci ba ne. Duk wannan abin Salim bai san da shi ba, don babu wanda ya sanar da shi. Da yake ma Salima yanzu ba ta gaban shi, tunda suka yi karan nan da ita a gida. Ya daina mata dariya gab da bikin ya ga kiranta, amma sai ya share, bai ɗaga kiran ba, kuma bai calling ɗinta back ba. Sai ana gaba biki yana shirin tawowa Abuja, inda za ta haɗu a nan gidan Abbi. Tafi ɗaurin aure. Zara ta kira shi tana roƙon shi dan Allah ya iso Kano yau. Ya halarci dinner da suka shirya. Kawai sai ji kamar muryar Salima. Cike da mamaki yake tambayan Zara, muryan wa yake ji kamar ta kanwarsa Salima? Zara na murmushi ta sanar da shi. Ita ce. Gaban shi ya faɗi, hannun shi bisa bakinsa. Yana jinjina al'amari na Salima. Tsoro ya ɗarsu a ran shi. Raɓa ta ce Zara ta bata waya. Nan aka ba Salima wayan, ta karɓa ta gaishe shi. Bai amsa gaisuwa bai kira sunanta a kaushashe. "Salima, dan ubanki, uban me kika zai gidan su Zara?" Tana ta a baki ta ce, "Yau laifi ne dan na zai gidan su matar da zaka aura? Don mu tare mu yi shagalin biki tare?" Tunanin farfashi ya tare ta da faɗin, "Ke rufa min baki munafuka. Kin san Allah Salima, kin san dai na san halinki. Wallahi tallahi in na ji wata magana ta fito, na san daga bakin ki ne, kuma sai na ci ubanki na kakkarya ki. Shegiya mai dogon baki kawai." Ya faɗa yana huci ya yanke kiran. Sa'a baki Salima tai kafin ta ce a cikin ranta, "Ni ba munafuka bace." Ta faɗa tana murguɗa baki kamar tana gaban shi. Nadira ce ke tambayar ta ka lafiya? Sai ta fata ta ce ba komai. Bangaren Malika ma, Jadda da maman Abba suna ta gudanar da shirye-shiryen zuwa amarya ta ango. Maman Abba da kanta ta karɓi kayan Malika wajen kala biyar ta ba telanta ya tsaro mata ɗinkuna na gani na faɗa. Kuma Salim ya ba da kuɗi da kanshi. Kuma zahirin batu ɗinkin sun fito sosai. Gashi ya mata masu yalwa saboda cikin jikinta. Duk da Malika na ɓoye kishinta ba ta bayyana shi. Amma yau kam ta kasa control ɗin kanta. Balle ma ta ga Salim ya shirya kayansa zai wuce Abuja, ba zai dawo ba sai jibi in sun tawar da amarya. Tana zaune a gefen gado, sanye da doguwar riga atamfa cikin ɗinkunan da maman Abba ta ɗinka mata. Sai mata kyau sosai. Balle ta cikinta ya ƙara tsufa, sai ta ɗan kumbura kaɗan, fuskarta ta cika, sai ta ƙara kyau. Takalmi ta safka hannu bibbiyu, tana kallon shi yana ƙoƙarin saka batur ɗin gaban wani yadin shi fari, amma shara-shara ne, domin hatta farar base ɗin shi ana gani. Walan shi ya ɗauko zanna bukar mai adon baƙi a jiki, domin a jikin rigar baƙi ne, ya ɗaura ta a kai. Agogon shi baƙi na fatar damisa yake ɗaurawa, kafin hankalin shi ya koma kan Malika, wacce idanuwanta suka fara cika da ƙwalla. Ya yi ɗaya yana kallon ta, kafin ya saki ajiyar zuciya. Ya karasa kusa da ita, tsaro ya durƙusa gabanta bata sani ba. Sai da ya sanna hannuwa ya cire mata hannun da ta yi tagumi da su. Kana ta ɗaga tana kallon shi ido cikin ido. Kwaɓa fiska yana kallon ta ya ce, "Why? Haba amana ta. Me yasa kike son Allah ya kama ni eh? Kina takumi? Abin da kika san babu kyau. Me yasa kike yi?" Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi. Ta da kai ce saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idon shi ba. Saboda suna ɗauke da wasu sirrika wanda suke haddasa mata wasu irin yanayi a tare da ita. Kanta na ƙasa ta ce, "Na daina." Ta faɗa tana sosa hanci. Ɗan murmushi kafin ya saka hannu ya ɗago haɓarta. Yana faɗin, "Mai jegon, Menene faɗa min in ji?" Ya faɗa yana shafa leɓenta da hannuwansa guda ɗaya. Riƙe mai hannu sai tana ƙoƙarin mai da ƙallarta ta ce, "Ka tashi ka tafi, kada kai da rai a hanya." Ƙwayan idonta yake son gani, amma sai ta ƙi, ta rinƙa kawar da kai, shi kuma yana binta da kallo. Kana aka yi sa ya tashi tsaye ya sa hannu ya ɗago ta tsaye, yana kallon ta cike da kulawa. Bai ba ta zarafin magana ba.
Ya buɗe mata hannuwanta ta faɗa. Lokaci ɗaya ta saki kukan da take riƙewa tun ɗazu. Matse ta yana shanshinar wuyarta cike da salo. Lokaci ɗaya yana shafar cikin jikinta, tunda dama ta gefe ya rungume ta saboda cikin da ya mishi shamaki. Sai da ta yi kukan ya ishe ta kana ta yi shiru tana ajiyar zuciya tare da sauke numfashi. Murmushi yayi yana ƙara gyara mata ɗaurin ɗan kwalinta bayan ya fata sumfa a saman tsakiyar kanta. Yake faɗin, kamar kada na tafi amana ta. Ina ji a jikina zan yi kewar ki sosai. Da sauri ta ɗaga tana kallon shi kafin ta ce cikin sauri, "Are you sure za ka yi kewa ta, malam?" Yana kallon cikin ƙwayan idon ta ya ce, "Very sure. Ke fa za ki kewa ta?" Bata iya bashi amsa ba, kawai sai ta ɗage ta kama leɓen shi tana tsotsa da sauri. Riƙe kanta da hannu ɗaya yayi, ɗaya kuma ya ƙara matse ta cikin maran shi. Cike da salon Malika ke sumbatar shi har sai da suka gaji. Kama suka saki juna suna mai da numfashi. Bisa ƙirjin shi ta lafi tana faɗin, zan yi kewar ka sau ba adadi malam. Ka riga ka zama jinin jikina. Rayuwata ba za ta iya tafiya ba sai da kai. In na ce maka ba ni son zama da kai a koda yaushe, wallahi na yi ƙarya malam. I love you so much. Dan Allah kar ka bar ni ko bayan ka yi aure. Ta faɗa hawaye na wanke mata fuska. Wani sanyi ya ji ya shiga cikin ransa. Cike da farin ciki ya damƙi fuskarta da hannu biyu. Yana kallon ta. Ya ce, da gaske kina so na, Malika? Kiɗa mai kai ta, hawaye suna kwaranyo mata. Bakin ta yi sun bata kafin ya ce, duk da yadda na lalata ya rayuwarki, na tozarta ki ke da mahaifinki. Hannayen shi ta damƙe tana faɗin, da shi ne ma nake jin kama mai dukkan raina. Kai sanadiyar canza Malika zuwa wata Malika daban. In kuwa haka ne, ka taka muhimmiyar rawa a rayuwata malam. Ka koyar da ni abubuwa da dama wanda ni ban da bakin gode maka. Sai dai ne sai maka addu'a. Allah ya saka maka da gidan aljannar Firdausi. Bai samu zarafin magana ba illa matse ta da ya a jikinsa yana shaƙar ƙamshin turarenta. Cikin wata murya ya sake faɗin, kin san me? Ba ta yi magana ba ya ci gaba da cewa, ni ma sai daga baya na dinga jin abin da na aikata gare ki ban kyauta ba, musamman ranar da na je ɗaukan ki a gidanku. Na ji matuƙar kunya yadda daɗi ya karɓe ni ba tare da ya duba da irin sassarcin ta na mai ba, ya karɓe ni hannu fifiyu, kuma wani ƙarin nadamar tawa yadda ya bani ke ba tare da gaddama ba. Ranar na ji kunya sosai. Murmushi dai kafin ta ni kuma abu ɗaya ke bani haushi. Abin da kai min in na tuna. Daga kanta yana faɗin, menene? Gira ta matse tana faɗin, har ka manta? Ta faɗa tana hararen shi. Ƙwarar ido ya kafin ya ce, sorry, gaya min dan Allah. Ya faɗa yana shafa dogon hancinta zuwa ƙaramin bakinta. Shiga fuska ce kafin ta ce, ya da karɓi budurci na da ƙarfin tsiya mana. Ta faɗa tana ƙulla mai ido cike da salo. Murmushi ne ya suɓuce mai, wanda sai da duka fararen haƙoransa suka bayyana waje. Hannunta ya yana shafawa har zuwa saman ƙirjinta, yana murmushi kafin ya gangara zuwa ƙaton cikinta. Cikin murya mai daɗi ya ce, ni kin ga wannan daren? The unforgettable night and the moment. Kenan ba zan taɓa manta da wannan daren ba. Ya faɗa yana shafa cikinta, yana wani munafikin dariya. Fuska ta kwaɓe tana kallon shi, ta ce, sabida mene? Hannun shi ya tsira bisa leɓenta yana zagaye babban ɗan yatsansu da shi. Ya ce, baki sani ba. Ta gyaɗa mai kai tana kallon shi. Ai dariya kafin ya ce, dare mai cike da tarihi, daren da kika shayar da ni wata zuma mai daɗi wanda ban taɓa zaton akwai ta ba. Wallahi tallahi, I can explain, I cannot explain. Abu ɗaya na sani, ke ta daban ce, domin har yanzu kina shayar da ni wannan zuma, sai dai na ranar is so sweet and special. Ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Dariya da kunya suka kama ta, sai ta kama doka a ƙirji na mai kukan shagaba. Dariya yake yana faɗin, I'm serious, ko za ki ƙara min ne sai na ƙara tabbatarwa. Wata uwar harara ta maka mai kafin ta warke hannun shi tana kallon shi. Juyawa ta ta ɗauki yar jakarsa wacce ya sanya kaya ta rataya tana faɗin, ni har yanzu mun tsufa. A bari sai amarya ta zo. Ta baka sabuwar zuma. Mu je na saka maka, kaga dare yana yi kuma Sadiq karya ka kamar ni na tsaida ka. Yana dariyar nishaɗi ya biyo bayan ta yana tafe tana tafe da ƙira ce, ai wallahi ke ce kika tsaida ni. Ko ya tambaye ni haka zan ce mai. Maganar zuma amarya kuma ni dai taki na sani. Ki bari in ta zo na ɗanɗane ta sai na tantance. Ya faɗa yana shafa gemunsa na rashin kunya cike da nishaɗi. Tana jin shi ta mai banza. Ta fito daga ɗakin tana murmushi cikin ranta. Har cikin kicin ya bi su maman Abba ya musu sallama. Suka mai fatan isa lafiya da kuma fatan Allah ya sa ɗaura lafiya. Tare suka fito da Malika har harabar gidan. Ita da kanta ta buɗe mai ta tura shi, saboda ta ga bai da niyyar tafiya. Sai ƙaƙumarta yake. Jakar kayansa ta saka mai a kujerar mai zaman banza. Kafin ta rufe mai ƙofar mota, Ta ja gefe tana ɗaga mai hannu. Shakale yana kallonta kafin ya buɗe murfin mota ya fito. Kawai sai ta ji ya rungume ta ƙanƙam, yana sumbatar wuyanta. Sai da suka ɗau tsawon lokaci kafin ya sake ta, yana riƙo hannunta ya ce, "Ki saka a shafa miki wannan jan abin na mata, zai yi kyau da hannunki." Bata kalle shi ba ta ce, "To." Yana kallon fuskar ta ya ce, "Kin ji? Dan Allah ki, ko dan ni, kin ji amana ta?" Muryar ta cikin sanyi ta ce, "Zan yi insha Allahu." Murmushi take kafin ya duka ya sumbaci bakinta. Yana ɗaga mata hannu ya faɗa mota. Ya ɗaura seat belt ya tada mota yana kallon ta. Tana ɗaga mai hannu. Shi ma ɗaga mata ya kafin ya reverse da mota. Ya zuba horn. Mai gadi ya taso da sauri ya wangale mai gate. Ya sulala waje. Malika ta ɗaga mai hannu. Sai da ya ƙarasa ficewa, mai gadi ya mai da gate ya rufe. Kana ta juya cikin gida tana share ƙwallon da ta zubo mata. Tana shiga ta wuce ɗakinta ta shiga toilet. Ta ci kukanta kafin ta wanka fuska da ta fito. Cikin kicin ɗin ta bi su maman Abba wanda ke ta aikin soye-soyen miya da naman kaji. Bakin da za su zo ‘'yan kawo amarya. Tunda su ba tare za su yi ba. Abin da ya Malika daɗi, Hajiya Binta ta mata ta ce, kokanta daga Malumfashi da wata Zaliha wacce take ya ga daɗi za su zo mata gobe. Za su ga murna har bakinta ya ƙi rufa. Ko ba komai ashe dangi ma suna da rana, gashi za su zo mata rana. Lallai duk wanda bai san darajar ɗan adam ba, yana tare da nadama duniya da lahira. Nan take tambayar Joda, wani abu ne ake sanya ma hannu yayi ja? Malam ya ce ta saka. Maman Abba da Joda suka sanya dariya har da tafawa. Joda ne ta ce, "La, Anti Malika, ƙunshi fa yake nufi." Maman Abba ta karɓe da cewa, "Sha kuruminki. Dama na yi ma wata mai min lalle nan kusa da mu. Na yi mata maganan kitso, tana kitso tana ƙunshi. So gobe zan kawo ta tancare minki." Yadda ACT zai rikice ya kasa gane amarya da uwar gida. Dukkansu suka sanya dariya suna ci gaba da aikinsu. Suna hira. Ita kuma Malika na zaune tana taya su da hira. Gefe ɗaya kuma tana sakin murmushi ita kaɗai. Kada Salami isa Abuja ya tarar da gida cike da 'yan uwansa wanda suka zo daga Kumu, maza da mata, waɗanda za su tafi ɗaurin aure gobe. Ko da ya je, Sadiq ya gaji da jiran shi har ya yi fushi, ko ta kan shi bai bi ba. Saboda haushi da yake bashi, na yadda yake wani rawar kafa akan auren, abin takaici ma sai mutum ya ga yadda sinadara suka mai da shi kamar wani kakansu. Komai suke so shi ke kira, suna rawan kafar gaya mashi, shi kuma yana rawar baki sanar da shi. Har da mai masifa kin zuwa da wuri su wuce Kano a yau su samu jina da su Zara suka shirya. Wani dogon tsaki ya ja masa Sadiq, bai ƙara bi ta kan shi ba, ya ci gaba da lalaban lambar wayar Malika. Yana sa ya sanar da ita ya isa lafiya. Abokan wasa sai tsiya suke mai, suna faɗin yayi rawan ƙafa da son mata, ko kuma su ce mai jaraba ne a ƙananan shekarunsa har ya tara mata biyu. Dariya kawai ke musu yana faɗin, "Kun ga alamun cewa Salim lafiyayye ne, da ba da lafiya da ba za a ƙara ba ni wata matar ba." Rufe baki suka yi suna tsinna kai, sun ji magana ya fi ƙarfin su. Dariyar mugunta yake cikin ran shi, dama da gangan yayi saboda ya kashe bakin su. Ya Marwan kuwa bai samu zuwa ba, ya taimaki kanshi, don haka suka yi mai tsiyan yaƙi aure. Har ƙanin shi yana shirin yayi na biyu, rago kawai, har suna faɗin in ba shi da lafiya ne ya sanar su nema mai magani. Dariya ta kama Sadiq, ya ta darawa har sai da ya kira Marwan ɗin ya ba shi labari. Dariya ya kafin ya ce kamar ya san za a rina, shi yasa ya noƙe wannan karan. Amma shi ma insha Allahu da zarar ya haɗu da wacce yake so zai yunƙuro. Washe gari ƙarfe 11:30 na safe aka ɗaura auren Salim Kabir Kumu da amaryar shi Zara Bukar Mada akan sadaki mafi daraja 150,000, wanda aka ɗaura ƙofar gidan alƙalin alƙalai Karmada. Ɗaurin auren da ya samu halittar kwamishinonin gwamnati da dama, wanda sai dai wasu ka gansu a jarida ko a gidan talabijin. Sa masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.